Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau ta bayyana cewa tana da wani burin da ta daɗe tana dakon shi domin ta shirya fim ɗin da zai ilmantar da al'umma tare da taɓa rayuwa da matsalolin da ake fama da su a ƙasar.
Na dangana.
Ta ƙara da cewa wannan dalilin ne yasa ta shirya fim a ƙarƙashin kamfaninta mai suna Rariya domin nuna wa duniya yadda rayuwar yara 'yan mata take tafiya a yanzu, sannan iyayen da ba sa saka ido akan 'ya'yansu su ga yadda rayuwar yara mata take lalacewa a wannan zamani.
Wacce nake so an ƙi bani dan san zuciyar mutane.
Baya ga haka, jarumar ta ƙara yin kira da babbar murya ga iyayen yara da suke tura yaransu jami'a ba tare da sun san inda suke sauka ba, kuma su tsaya su yi bincike da irin mutanen da yaransu suke tarayya da su a makaranta, saboda zama da marasa tarbiyya na saurin canzawa yara hali. Ta kuma yi Allah wadai ga manyan mutanen da suke ɓoye a gefe guda waɗanda ba su da wani aikin da ya wuce su yi lalata da ƙananan yara 'yan makaranta ta hanyar ba su manyan kuɗi saboda su kashe zuciyarsu har su saba musu da irin wannan mummunan halin.
A gurin mutane shi ne zuciyata.
Jarumar ta bayyana jin daɗinta ganin yadda saƙon fim ɗin nata ya isa inda take so ya je, domin a cewarta mutane da dama a faɗin ƙasar nan har da ƙasashen ƙetare sun kalla, sun kuma yaba da irin wannan namijin ƙoƙarin da ta yi wajen isar da wannan saƙon.
Na sahiba kuma ga tsiraye.
Bayan fitar shirin fim ɗin gidajen talabijin da kasuwa, mutane da damar gaske sun gamsu da saƙon da shirin ke ɗauke da shi, sun kuma koka da yadda al'amura a yanzu suka taɓarɓare ba tare da an farga ba.
Ni da Salima muna a tare.
Sai dai kuma duk da wannan hoɓɓasa da jaruma Rahama Sadau ta yi, ta koka da cewa wannan gudunmuwar bai hana ta ɗaukar zagi daga wajen mutane ba a duk lokacin da ta yi wani ɗan ƙanƙanin laifi. Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin matan da suka fi kowa fuskantar ƙalubale a masana'antar Kannywood saboda irin shigar da take yawan yi a duk lokacin da za a yi karo a fili ko kuma a shafukanta na sada zumunta.
Idaniyana na hawaye.
Ko da yake duk wata magana da za a yi a kanta, jarumar bai sa ta mayar da hankalinta a kai ba, ballantana har ta mayar da martani akan zagin da ake yawan mulmulowa a aiko mata. A tattaunawar da aka yi da jarumar ta bayyana cewa ita tana koyi ne da gwanarta, fitacciyar jarumar fina-finan ƙasar India Priyanka Chopra, kuma duk abin da za a faɗa akan Priyanka ba ta mayar da martani. Wannan dalili ya saka ita ma jarumar ba ta tankawa duk wani zagi ko ɓatancin da ake yi mata.
Ina tunani ba sakewa, sarrai na mahaifiya.
Kwatankwacin hakan ne ya faru wasu makonnin da suka gabata, inda wasu mutane suka haɗa hotonta na da da na yanzu, ɗaya sanye da hijabi, ɗayan kuwa da shigar irin 'yan matan kudu, abin da ake ganin ya ci karo da al'adar Hausa da kuma addini. Jarumar ta sha suka da jan hankali ƙwarai daga mutane daban-daban akan shafukan Twitter da Instagram. To ai dama Rahama shi fa ɗan adam babu wanda zai iya mai sai Allahn da ya halicce shi. Shi yasa ma fitaccen shahararren mawaƙin garaya na Hausa wato marigayi Ɗan Maraya Jos yake faɗa a wata waƙarsa cewa haba ɗan adam mai wuyar gane hali, in an yi ruwa ya ce an yi ruwa, in an ƙi ruwa ya ce an ƙi ruwa, in an yi zafi ya ce an yi zafi, in an yi sanyi ya ce an yi sanyi. Haba ɗan adam mai wuyar gane hali. Ko da yake jarumar bata taɓa tankawa kowa akan irin wannan batu ba, sai dai a ranar 14 ga wannan watan na Nuwamba an ga jarumar ta ɗaura wani rubutu a sashen status na shafin WhatsApp ɗinta mai ɗauke da saƙon gajiya da damuwa da irin tsangwamar da take sha a gurin mutane.
Na taso a gabanta tun ban
Tashar Kundin Shahara ta samu wannan labari ne daga gidan jarida na Hausa Loaded.
Ta taimaki zaɓi ban sani ba, jin hakan.